A karan farko, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gargaɗi 'yan Shi'a game da zanga-zangar da suke yi.
Ai ko a rowa wata tafi wata.
Fadar shugaban ƙasa ta yi kira ga mabiya mazhabar Shi'a da su kaucewa gudanar da zanga-zanga a babban birnin tarayya Abuja akan kama Zakzaky da gwamnati ta yi, inda ta shawarce su da su jira hukuncin da kotun jihar Kaduna za ta yanke. Kakakin shugaban ƙasa Garba Shehu ne ya bayyana haka a ranar Juma'a 19 ga watan Yuli, inda ya ce maganar Zakzaky na gaban kotu, don haka su bari kotu ta yanke hukunci, ba wai su yi ta tayar da hankulan jama'a ba. Bai kamata kuna kotu kuma kuna tayar da hatsaniya da nufin kwatan ma wanda ake ƙara haƙƙinsa ba. Babu amfanin lalata kayan jama'a da kuke yi da sunan zanga-zanga, kuma gwamnati ba za ta lamunci abin da suke yi ba, saboda suna shiga hakkin jama'a. Misali, idan wani zai kai ɗan uwansa asibiti, ya zai yi kenan? Alhali 'yan Shi'a sun tare hanya, babu wata gwamnati da za ta zura idanu tana kallon irin wannan abin da 'yan Shi'a suke yi. Su sani gwamnatin tarayya ba ta da hannu a cikin shari'ar Zakzaky, don haka gwamnatin tarayya babu ruwanta da shari'ar Zakzaky. Duk wannan zage-zagen da 'yan Shi'a suke yi, suna zagin shugaban ƙasa tare da barazanar zubar da jini, ba zai sa shugaban ƙasa Buhari ya sa baki a shari'ar Zakzaky ba, balle ma ya ce wai a sake shi.
Kafin ya karye a sha wuya.
Kuma a shirye gwamnati take ta bi umarnin kotu kamar yadda ta saba yi Daga ƙarshe, fadar shugaban ƙasa ta ja kunnen 'yan Shi'a da su sani ƙarfin
Waje ɗaya a waje ɗaya. Waje ɗaya a waje ɗaya.